Rayuwa. Wannan su ne fa ake kira da mazan daga ko kuma mazan fama ko kuma soja ba ku jin kira sai kun dawo. Allah ya kare ku. Wannan su ne sababbin sojojin da aka yaye a cikin jihar Damagaram, wato Zinder, a ranar Juma'a da ta gabata, wanda yawansu ya kai kimanin 1915. Shahararren mawaƙin nan na matasan sojoji, wato Mamman Sani Magoshi, shi ne ya musu jawabi mai shiga rai, ya ƙarfafa musu gwiwa tare da abokin shi wato Musti. Sun yi musu jawabi mai shiga rai. Ga kaɗan daga cikin jawabin da aka yi musu. Na tabbata kuma za ku ji daɗin wannan jawabin, kuma ba shakka za ku ƙaru da shi kamar yadda su ma matasan sojojin suka ƙaru.
Wato don saboda ku tai ku kaure magauta, ba mu kamnar su magauta, ku gama da su. Kowa ya ga zaki kuma kowa ya ga kura san za ta ci awaki. 24, 24, 24 première vague na Arunguza. Na commandant? Ban ji ba. Na commandant? 24 'yan maza na Arunguza na commandant? Nawa? Namijin maza? Namijin maza? Namijin maza? To masha Allah. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Kai jama'a, kakin mu wara amma annabi salati. Allah ya ƙara kusanci. Amin. Masha Allah. To abin da nake so in kwatanta muku, mazajenmu na Nijar, sojawanmu na Nijar, musulmin kirki, sannun ku da aiki, kuma sannun ku da horo, ba a cewa gajiya. Dan saboda namiji ba gajiya yake ba. Ku ba ku gaji ba. Matasa kuke kuma sojawanmu na Nijar mazaje ba gajiyayi ba ne ba. Ba a ce muku sannun ku da jiya. Sai dai a ce muku sannun ku da fama. Sannun ku da fama mazaje na General Salifou Mody, na General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa mai adalci, shugaban ceton ƙasa, shugaba mai adalci, shugaban al'ummar Nijar. Ya zo don saboda ya ceci ƙasar Nijar. Wato duk wanda ya gane ku ya san 'yan maza kuke na General Abdurrahman Tchiani, na General Salifou Mody, na General Sallau Barmu, na Colonel Major Mamman Sani Kyau, na Kumandan Atiku mai karya mazaje na Arunguza. Wato kun ƙare, kun ƙare fama, kun ƙare formation, kun huto. Yanzu me yayi kan dangi gare ku? Sai a tafi daji a yi shiƙa ta magauta. Ni kuma ina tare da arna. Ni kuma naku Sergeant Mamman Sani Mai Goshi, artiste militaire, artiste de FDS nigérien et artiste de FDS de l'AES. Ina nan tare da ku in dai ba rai ya halin shi ba, insha Allah za ni zan ki suburbuɗo muku waƙoƙi don saboda ku ta yi karya magauta. Wato don saboda ku tai ku kaure magauta, ba mu kamnar su magauta, ku gama da su. Kowa ya ga zaki kuma kowa ya ga kura san za ta ci awaki. Kowa ya ga soja Nijar, ya ga 'yan maza na Arunguza, ya san da za ku. Kai ku taɓa ma General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Ku yi kuwa saboda General Abdurrahman Tchiani ya sanya. Ku yi kuwa saboda General Salifou Mody, ministan. Ku yi kuwa saboda General Sallau Barmu, shugaban rundunar sojojin Nijar baki ɗaya. Wato damusa gani ɗaya ake miki, na biyu sai makabarta. Wannan General Sallau Barmu kenan. Ku yi kuwa saboda Colonel Major Mamman Sani Chao. Chef d'état-major armée de terre. Shugaban sojawan ƙasa. Kai kuma ni kuwa ni kuma mai zaburar da ku maza. Masha Allah.
Wato batu na maza ake yi, ba batun mata ba. Ba mu magana 'yan daudu. Haka ne ko? Haba, ɗan daudu yana gida yana. Wallahi tare da maza nake. 'Yan Nijar kuke. 'Yan Nijar kuke. Nijar kin nan ita kaɗai ce gare mu, babu mota wata uwa in ba Nijar ba. Kuma wallahi duk wanda yake zai taɓa Nijar, Allah. Ha? Duk wanda zai taɓa Nijar. 'Yan maza na General Abdurrahman Tchiani. Sai zuwa shi ga arna ko?
Ba shakka duk wani cikakken ɗan ƙasa mai alfahari da ƙasar shi zai farin ciki da wannan matasan, haka zalika da shi kanshi Mamman Sani Mai Goshi, domin wannan aikin da yake babban aiki ne, domin dan abin da ake yi, kowane irin horo za a ba sojoji, matuƙar babu tsantsan kishin ƙasa a cikin zuciyarsu, to abin zai zama lami. Amma duk lokacin da aka wayi gari aka ce ana yin abu don kishi, kamar yadda yawanci 'yan ƙasar tamu kowa yana kishin ƙasa, to shine babban abin da yake sanyawa a cimma nasara. Idan ya kasance akwai kishi a zuciyar mai aiki, zai yi aiki bisa so da gaskiya da yarda da amana. Babban abin muhimmanci kuma a ciki shine yadda zai nuna kishin shi, zai yi aiki tsakani da Allah domin babu abin da yake tsoro. Haka zalika baya shakkar komai. Shine babban dalilin da ya sanya kowane ɗan ƙasa ake buƙatar ya kasance akwai wannan tsagwaron kishin ƙasar da son ƙasa a cikin zuciyar shi. Idan ba ku mance ba, shugaban ƙasa a jawabai da ya da dama ya yi nuni da cewa kishin ƙasa abu ne wanda ya kamata ya kasance wajibi a zuciyar don wani ɗan ƙasa, kuma kishin ƙasa shine babban abu wanda zai sanya a kai magaci ga wannan yunƙuri da ake yi na ganin an kafa ƙasar a kyakkyawar turba. Kuma ba shakka su da yawanci sojoji da polis da duwan da ma duk wasu ma'aikata na tini namu na ƙasar Nijar suna aiki bisa kishi na ƙasa. Haka zalika mu ma fararen hula muna aiki bisa kishin ƙasa, sai dai kuma akwai wasu ɗaiɗaikun bara gurbi. Duk da ma dai an ce wake ɗaya bai ɓata miya, amma wannan wake ɗaya ɗayan wanda suke so su gurɓata mana tafiya, to muna fatan su ma su gane abin da ake nuna musu, ya kasance sun fahimci cewa wannan tafiya ce wadda ake yinta don ƙasa. Duk wanda kuka ga ya fito yana gwagwarmaya akan ƙasar wannan, to ba yana yi ba ne don kanshi, yana yi ne domin ƙasar. Idan ya kasance ƙasar ta ginu, to babu wani mai farin ciki, babu wani wanda zai samu abin da za mu samu mu 'yan ƙasar a kanmu a ce ƙasar mu ce ta kai wannan matsayin, to babban abin farin ciki ne.
Ko filin daga za ku, in kuka riƙe Annabi Muhammadu kun ƙare ku. Duk ƙaryar soji, duk ƙaryar ma ɗan adam gaba ɗaya duniya su. Ko ba haka ne ba? To, sanin kanku ne, ina zuwa dabor ne, wa ya san da cikin ku? Wa ya sani? Ni ne nake yi? Waƙa ta karuwai. Masunana. Ha? Mamman Sani Mai Goshi, mawaƙin? Mawaƙin? Sojawan ma? Na Nijar kin ma? Ni wa nike ma waƙa? Wa'anda sojawa? Na Nijar kin ma? Masha Allah. Gaskiya akwai mata cikin ku? Ha? Bai cika na runguza. Ina so in kun huta ku runguza ma waɗancan. Kaji mazaje, kaji mazaje. Allah shi yasa waƙa da na muku.
Allah ya biya.
Kun saurare kun ji.
Shugaban mawaƙa na ƙasar Nijar kenan.
Yan maza na Atiku. Yan maza na Atiku. To ina so in tambaye ku tsakanina da ku.